Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa gwamnan jihar Rivers Wike ya ce fitar da ɗan takara daga Arewa a jam'iyyar PDP ya saɓa wa ƙa'idar jam'iyya. NPC ta ce za ta gabatar da ƙidaya a shekarar 2022 kamar yadda aka yi alkawari. Har wa yau za ku cewa an dakatar da sufurin jirgin ƙasa na tsakanin Kaduna da Abuja. Idan muka tsallaka ƙetare kuma, G7 ta yi watsi da sayan gas da kuɗin Rasha. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni inda Barcelona na fuskantar tangarɗa kan ɗauko Salah. Kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkun su daki-daki sunana Hadiza Ahmad Hassan. Gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike a ranar Litinin ya ce fitar da ɗan takarar shugabancin ƙasa daga yankin Arewa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP ya saɓa wa ƙa'idan jam'iyya na miƙa mulki wa shiya-shiya. La'akari da alƙawarin da aka ɗauka game da babban zaɓen shekarar 2023 da ke tafe. 'Yan siyasa da sauran mambobin PDP da suka ayyana ƙudurinsu na tsayawa takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar sun haɗa da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da tsohon shugaban majalisar dattijai Bukola Saraki da gwamnan jihar Sokoto Aminu Tambuwal da kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad. Gwamna Wike da a baya ya ayyana ƙudurin shi na fitowa neman takarar kujerar ya bayyana cewa ya dakata da nuna goyon bayan shi ga fitowar Tambuwal domin jam'iyyar PDP ta yi alkawarin miƙa tikitinta na tsaya takarwa yankin kudancin ƙasar nan. Ya ce ƙudurin shi na fitowa takarar ba wai don kawai PDP tana son baiwa kudancin ƙasar tikiti ba ne, sai dai kawai yana ɗauke da duk wani abu da ake so jagora ya mallaka. Tun farko dai an rawaito cewa shugaban PDP na ƙasa Iyorchia Ayu ya ce jam'iyyar ba za ta taɓa mancewa da kuma watsi da alƙawarin da ta ɗauka na miƙa mulki wa shiya-shiya a zaɓen shekarar 2023 ba. A gefe guda kuwa gwamna Tambuwal, Saraki da Bala Muhammad sun gana da gwamna Samuel Ortom na jihar Benue a garin Makurdi, inda a ranar Litinin suka tattauna game da yadda za su cimma matsaya akan wanda za a bar wa damar fitowa takarar daga ɓangaren Arewa. Hukumar da ke kula da ƙidayar ƙasa wato NPC ta ce tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa za ta gabatar da ƙidaya a shekarar 2022 kamar yadda ta yi alkawari. To sai dai kuma hukumar ta ce zuwa yanzu ba ta fitar da ranar da za ta gabatar da ƙidayar ba. Kazalika hukumar ta tabbatar da ƙara shiri da ƙoƙarinta na ganin cewa tarihi ya maimaita kanshi wajen gudanar da ingantacciya kuma nagartacciyar ƙidaya. Shugaban cibiyar Nasir Kwara ya bayyana hakan a ranar Litinin a wajen buɗe taron wayar da kan juna akan ƙidayar na shugaba da kuma kwamishinoni da hukumar ta shirya a jihar Nasarawa. Kwara ya ce hukumar za ta yi dukkan mai yiwuwa wajen ganin 'yan Najeriya sun amince da sakamakon da za ta haɗa, sannan kuma za ta yi ƙoƙarin ganin cewa tsarin sakamakon ya yi daidai da na duniya. Dangane da takamaiman ranar gabatar da ƙidayar, Kwara ya ce za a yi ƙoƙari a gabatar a wannan shekara domin Najeriya na shirin gabatar da babban zaɓe a shekarar 2023. Hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya wato NRC ta dakatar da jigila tsakanin Abuja zuwa Kaduna nan take. Wannan dai na zuwa ne bayan wasu 'yan bindiga sun kai hari kan wani jirgin ƙasa da ke kan hanyarsa ta zuwa Kaduna ranar Litinin da daddare. Sanarwar na ƙunshe cikin wani saƙo da hukumar NRC ta wallafa a shafinta na Twitter da safiyar Talata. Gwamnatin Kaduna ta sanar da miƙa waɗanda suka yi rauni zuwa asibiti a sakamakon harin da aka kai a hanyar da wani jirgin ƙasa wanda ya taso daga Abuja zuwa Kaduna yake wucewa a daren Litinin.
Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun kwamishinan tsaron cikin gida na jihar Kaduna, Samuel Aruwan, ta ce tuni jami'an tsaro suka kai waɗanda abin ya shafa don a ba su kulawa ta gaggawa. Sai dai sanarwar bata faɗi adadin mutanen da suka jikkata ko yawan mutanen da suke cikin jirgin ba. An samu bambancin ra'ayi tsakanin gwamnatin jihar Anambra da ma'aikatan jihar kan batun umarnin da gwamnati ta ba da cewa kowane ma'aikaci ya riƙa zuwa ofis a kowace ranar Litinin, duk da ci gaba da fuskantar barazana daga 'yan awaren Biafra. A 'yan kwanakin da suka wuce ne gwamnatin jihar Anambra a ƙarƙashin jagorancin sabon gwamna Farfesa Charles Soludo ta umarci ma'aikata su kawo ƙarshen zaman gida na ƙungiyar IPOB mai fafutukar kafa ƙasar Biafra ta hanyar fara bayyana a wuraren aikinsu a kowace ranar Litinin, ko kuma gwamnati ta ɗauki mataki a kansu. Comrade Chinwe Orizo, shugabar ƙungiyar ƙwadago ta jihar Anambra, ta ce Farfesa Soludo sabon gwamna ne da ya fara aiki, kuma yana aikinsa ne bisa wannan umarnin da ya ba da. Amma idan har zai iya tabbatar musu da tsaro, ba su da matsala da zuwa aiki a ranar Litinin. A nashi bayanin, tsohon shugaban ƙungiyar ma'aikatan lafiya a jihar, Comrade Jerry Nobia, ya ce idan gwamnati tana iya samar da isasshen tsaro, yana ganin jama'a za su fita gudanar da harkokinsu ba tare da wani tsaro ba. To sai dai gwamnatin jihar Anambra tana mai cewa ta ba da umarnin zuwa aiki ne saboda ba matsalar tsaro ba ce ke sa ma'aikatan zaman gida a ranar Litinin. A cewar sakataren gwamnatin jihar, Farfesa Osita Chilu Belu, ya ce ma'aikata da dama yanzu sun ɗauki ranar Litinin a matsayin ranar hutu. Bisa ga cewarsa, gwamnati tana da motocin jigilar ma'aikata daga sassa daban-daban na jihar, amma ba su amfani da wannan damar. Aƙalla mutum 9 ne suka rasa ransu, wasu da dama kuma suka jikkata a sabon rikicin da ya ɓarke tsakanin manoma da makiyaya a ƙaramar hukumar Guri ta jihar Jigawa. Sabon rikicin dai na zuwa ƙasa da mako 2 bayan makamancinsa ya ajalin mutum 6 a ƙaramar hukumar Gwaram ta jihar. Ko da dai 'yan sanda sun ce mutum 2 ne. Rahotanni daga yankin na cewa sakamakon rikicin, harkokin kasuwanci sun tsaya cik, saboda manoma da makiyaya ba sa iya kai amfanin gona da dabbobinsu kasuwa. Kazalika lamarin ya yi sanadiyar rufe makarantar firamare ta makiyaya da ke yankin saboda kaucewa harin ramuwar gayya. Garuruwan da rikicin ya fi shafa dai sun haɗa da Gagiya da Dawa Guri da kuma Magirami. Jami'an yaɗa labarai na ƙaramar hukumar, Sani Doro, ya ce aƙalla manoma 4 ne aka kashe da kuma makiyaya 5. Ya ce ko da yake akwai alamun lafawar ƙura a yankin, har yanzu mutane na tsoron fitowa daga gidajensu saboda fargabar hari. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar, ASP Lawan Shisu Adam, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya kuma ce an kama mutum 10 da ake zargi da sa hannu a ciki. Sai dai ya ce mutum ɗaya ne ya rasa ransa, yayin da 7 kuma suka jikkata, kuma yanzu suna babban asibitin garin Haɗeja inda suke samun kulawa. To a labarin ƙetare kuma, gaggan ƙasashe masu ƙarfin tattalin arzikin nan guda 7 na G7 sun yi watsi da buƙatar Rasha ta daga yanzu su riƙa siyan makamashin iskar gas da takardar kuɗin Rasha ta ruble. Ministan kula da makamashi na Jamus, Robert Habeck, ne ya shaida wa 'yan jarida haka a ranar Litinin. Masana tattalin arzikin sun ce dabara ce da shugaba Putin ke da ita a yunkurinsa na ganin ya tayar da komaɗar darajar takardar kuɗin Rasha ta ruble wacce ta faɗi tun bayan mamayar da ya yi wa ƙasar Ukraine. Ƙasar Rasha ce da yake zama babbar mai samar da makamashin iskar gas ga galibin manyan ƙasashen duniya masu arziki na G7, inda suke amfani da gas ɗin wurin ɗumama ɗakuna a lokacin hunturu da kuma samarwa da kansu lantarki. Kazalika ministocin Faransa da Jamus da Italiya da Amurka da Birtaniya da Kanada na kallon buƙatar hakan da shugaba Vladimir Putin na Rasha ya yi a matsayin saɓawa yarjejeniyar sayar da makamashin da ke tsakaninsu. A ɓangaren labarin wasanni kuma, jaridar Miro ta rahoto cewa yunkurin da Barcelona ke yi na ɗauko ɗan wasan Liverpool ɗan asalin Masar kuma ɗan wasan gaba Muhammad Salah mai shekaru 29 na fuskantar tangarɗa bayan sun kasa daidaitawa kan dokokin kuɗi da La Liga.
Leeds United ta sanya farashin fam miliyan 67 kan ɗan wasan Brazil winger Raphinha mai shekaru 25 saboda Barcelona na cewa rabin kuɗin kaɗai za ta iya sanyawa wajen sayen ɗan wasan. Kazalika Liverpool za ta yi gogayya da Real Madrid kan ɗauko ɗan wasan Borussia Dortmund kuma ɗan wasan tsakiya na Ingila Jude Bellingham mai shekaru 18. Manchester United a shirye take ta buɗe kafar tattaunawar kwantiragin ɗan wasan Ingila mai kai hari Marcus Rashford mai shekaru 24 da ɗan wasan baya na ƙungiyar Luke Shaw mai shekaru 26. To kuma duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran na yau. Amma kafin mu yi sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu da kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk a Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV, murya cikin nazari. Issalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.